Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin gagarumin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin gagarumin namijin ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar na Operation Almahawa da ke yankin Tillaberi suka samu gurin sheƙe wasu kasurguman 'yan ta'adda. Duk da waɗannan farmake-farmaken da sojoji suke kaiwa ya biyo bayan kashe sojoji 23 da 'yan tada ƙayan baya masu kirarin jihadi suka yi a yankin na Tillaberi. Sadau ƙara jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka samu da kuma ƙwato wasu muggan makaman yaƙi daga hannun 'yan ta'adda masu kirarin jihadi. Haka zalika dai in ƙara garzaya ƙasar ta Najeriya, amma dai za ku ji irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gurin sheƙe wasu tarin 'yan ta'adda a yankin jihar Katsina. Sai dai kuma muna ɗauke da wani mummunan rahoto inda kuma za dai ku ji a jihar Zamfara a jiya kenan Talata 'yan bindiga suka shiga cikin masallaci suka yi awon gaba da masu gudanar da sallan tahajjud da tsakan dare. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron waɗannan gagarumin rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sakamakon irin mummunar kisan da 'yan tada kayan baya suka yi wa wasu daga cikin sojojin Nijar guda 23, abin ya gagarumin matuƙar fusata sojojin, wanda hakan ta sa aka ɗibi kwanaki 3 ana zaman makoki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma ba da hutu sakamakon mummunar aika-aikan da 'yan ta'adda suka aikata wa sojojin. Bisa kuma cikin hukuncin Ubangiji, sojojin suka sake ɗaura ɗamaran yaƙi suka fara kaiwa 'yan tada ƙayan baya munanan farmaki, kuma cikin ikon Allah sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun samu nasarar sheƙe wasu tarin 'yan ta'adda da kuma wasu 'yan tawaye masu ikirarin jihadi da kuma masu ikirarin kafa ƙungiyar ta ISIS. Kazalika dai sojojin Operation Almahawa da ke yankin Tillaberi sun samu gagarumin nasara gurin sheƙe wasu 'yan tada ƙayan baya da kuma kama wasu masu bawa 'yan tada ƙayan baya bayanan sirri, tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai daga hannun 'yan ta'addan da kuma ƙona wasu babura tare da kamo wasu motocin yaƙi masu silke. Tabbas dai abin a tambaya ne, shin irin yadda 'yan ta'addan da suke yankin Sahel a ƙasar ta jamhuriyar Nijar suke samun irin muggan makamai? Tabbas dai kamar yadda 'yan Nijar da dama suke harshashe akan cewa tabbas lamarin ta'addancin da ke addabar yankin ƙasar akwai hannun wasu ƙasashe a ciki, domin idan aka yi duba da irin muggan makaman da sojojin Operation Almawa suka samu nasarar kwatowa daga hannun wasu 'yan tada ƙayan baya, tabbas wayannan abubuwa dai shine zai ƙara gigita al'umma da kuma sanya al'umma cikin shakku akan inda 'yan ta'adda suke samun irin wayannan muggan makaman da suke kai wa al'umma farmaki. Sabon shugaban ƙasar na kuma majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya bayyana kan cewa tabbas akwai mutanen da suke akwai wasu ƙasashen duniya da suke nufin Nijar da sharri, kuma ya ce sai ta Allah ba tasu ba, bi iznillahi duk masu son ganin bayan Nijar to fa sai dai su ci gaba da ganin nasarorin da jamhuriyar Nijar ta ci gaba da samu a rayuwa. Domin a halin da ake ciki dai sojojin Nijar sun fara shiri tsaf domin tarban wasu sabbin makaman yaƙi da suka siyo daga ƙasar ta Iran, wasu kuma daga can ƙasar ta Turkiyya, domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin Sahel ma baki ɗaya. Tabbas dai rashin jagorancin mulkin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ana ci gaba ne da samun gagarumin nasarori akan 'yan tada ƙayan baya da kuma 'yan tawaye da kuma mutanen da burinsu kawai su ga Nijar ta zama koma baya, musamman ma dai har yanzu akwai wasu ƙasashe da dama da suke son ganin gazawar Abdurrahman Tchiani domin 'yan Nijar su yi masa bore akan cewa tabbas ba sa yi, kuma kazalika mulkin nashi baya gudanar da shi akan daidai. To amma cikin ikon Allah da kuma nasara, sojojin Nijar suna ci gaba ne da ƙara samun nasara akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar. Haka zalika kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, su ma dai bayan irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kai munanan farmaki akan al'umma, sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda da yawa a Katsina da kuma Zamfara. Sojojin Najeriya sun yi ba ta kashi da 'yan bindiga a wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Faskari da ke Katsina, inda suka kashe guda 8 tare da ƙwato bindigu 3 ƙirar gida da kakin sojoji da hatsi mai yawa, a cewar sanarwar. Rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya ta ce dakarunta da ke yaƙi da ta'addanci a Katsina da Zamfara sun kai jerin samame a maɓoyar 'yan ta'adda inda suka kashe da dama daga cikinsu.
Rundunar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar ranar Litinin da safe. Kazalika ta ce dakarunta sun kama tarin miyagun ƙwayoyi a hannun wasu masu fasa ƙwauri a jihar Ogun da ke kudancin ƙasar, kuma za ta miƙa su ga hukumomin da suka dace. A samamen da suka kai Zamfara a ranar 29 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya sun yi nasarar farwa maɓoyar gawurtaccen ɗan ta'adda wadda ake kira da suna Hassan 'Yan Tagwaye a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara a ƙasar ta Najeriya. Hassan 'Yan Tagwaye da tawagarsa ne suka yi garkuwa da mutane da dama tare da ta'addanci a wasu yankunan arewa maso yammacin Najeriya. Yayin samamen, dakarun sun yi lugudan wuta akan 'yan ta'adda bayan sun musayan harbe-harbe, inda suka kashe uku daga cikinsu tare da ƙwace makamai da dama, kamar yadda sanarwar ta fitar. Kazalika a ranar 30 ga watan Maris, dakarun rundunar sojojin Najeriya sun yi ɓata kashi da 'yan bindiga a wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar Katsina. Dakarun sun kashe 'yan ta'adda takwas tare da ƙwato bindigu uku ƙirar gida da kakin sojoji da hatsi mai tarin yawa. Haka kuma sojojin Najeriya sun ce sun kai samame da daddare a wani yanki na ƙaramar hukumar Ogu da ke jihar Ebonyi a ranar 31 ga watan Maris, inda suka gamu da mayaƙan ƙungiyar tsageru ta Ifom. Dakarun sun murƙushe tsagerun inda suka kama ɗaya daga cikinsu. Kazalika dakarun sun ƙwace bindiga samfurin AK-47 da alburusai, kuma yanzu haka ana gudanar da bincike kan mutumin da aka kama. Sai dai kuma duk da irin wannan gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke samu, har yanzu dai ƙasar ta Najeriya tana ci gaba da tangal-tangal, yayin da dai 'yan bindiga suka yi garkuwa da ɗalibai da yawa a watan azumi sun tura saƙo mai ɗaga hankali. 'Yan bindiga dai sun shiga har cikin masallaci sun ɗauki masallata ana sallar dare, ma'ana tahajjud. A jihar Zamfara a ranar Talata ne wasu 'yan bindiga suka kai hari a wani masallaci a Gusau, babban birnin jihar Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya, inda suka yi awon gaba da masu gudanar da sallar tahajjud. Gidan jaridar Daily Trust ta gano cewa an kai harin ne a lokacin da musulmai ke gudanar da sallar dare da aka fi sani da tahajjud. Tahajjud wata sallah ce ta musamman da musulmai ke gudanarwa a kowane kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana a duk shekara. Harin na ranar Talata shine kusa-kusan nan da 'yan bindiga ke kaiwa wa masallata yayin da suke ibada a cikin masallaci. Tabbas dai wannan harin ya gagarin matuƙar girgiza al'umma, inda 'yan bindiga sun ƙara nuna kan cewa tabbas ba su da imani. Mutane suna gudanar da sallan ibada domin samun sauƙi, amma dai sai da 'yan bindigan suka kai musu mummunar farmaki. Sai dai har yanzu rundunar 'yan sandan jihar Zamfara bata ce uffan kan wannan hari ba, kamar yadda gidan jaridar The Guardian ta rawaito. A ƙarshen watan Fabrairu akalla masallata 40 ne 'yan bindiga suka sace a masallaci da ke Tsafe a jihar Zamfara. A rawaito cewa 'yan bindigar sun ajiye baburansu a bayan gari suka ɓadda kamannin yayin da suka shiga garin. Watan da ya gabata ma 'yan bindiga sun afka ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, inda a nan ma dai suka kashe wasu masallata guda biyu. Tabbas dai lamarin 'yan bindiga fa ƙasar ta Najeriya yana ci gaba da ƙara tsamari, yayin da al'umma ke ci gaba da ƙara roƙon Allah, musamman ma dai a wannan watan azumin, da Allah ya kawo sauƙi a irin wannan matsalar ta'addancin 'yan bindiga, wanda dai har yanzu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa, kuma kazalika an rasa inda aka dosa. Domin har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba.